الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد ومحمد. اللهم صل على محمد ومحمد. اللهم صل على محمد ومحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك. Muka ce wannan yana daga cikin ayoyi guda biyar na farko na Suratul Baqara, wayanda suke siffata masu tsoron Allah subhanahu wa ta'ala, wato almuttaqin, wayanda kuma su ne Alkur'ani din yake zama mai shiriya. Wannan ne ya sanya muke yin bincike akan shi Alkur'ani din da wahayi da annabci. Kuma shi binciken da kan shi ya kawo mai zuwa ga ayar Ali Imran, inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa inna Allah astafa Adama wa Nuhan wa ala Ibrahim wa ala Imran ala alamin. Hakika Allah ya zabi Adam da Nuh da alayen Ibrahim da alayen Imran akan talikai. Wanda wannan ya sa muke yin bincike akan Adam. Sannan binciken ya kawo mu ya zuwa ga tambayoyin nan guda biyu. Yaya Allah subhanahu wa ta'ala ya halicci Adam, sannan kuma ya aka yi 'yan Adam ɗin suka yawaita a doron ƙasa? Mun zo ayan Nisa, inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa ya ayyuhan nasu taqu rabbakum allazi khalaqakum min nafsin wahidatin wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisa'an. A nan wurin ne muka ga alamar Tabatabai ya tabbaka an-nafsul wahida akan wa? Akan Adam. Ku faɗi, ya tabbaka an-nafsul wahida akan wa? Adam. Sannan ya tabbaka zawjuha akan Hawa. Wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisa'an, ya ce sai mutane suka taho daga gare su, ko ba lura ba? Wannan a bayyane yake daga ra'ayin Allama, ko? To, ya ci gaba yana cewa wa zahirul aya, zahirin wannan ayar, in ji al'alama Tabatabai, zahiri ko zuhur, zahirin wannan ayan annan naslal maujuda. Ku kawo kunnuwanku sosan gasken gaske ku ji abin da zai fari a wannan zaman. Annan naslal maujuda min al-insan, cewa wannan tsatsan samamme na daga mutum, yantahi ila Adam wa zaujatihi, bari mu ce wa zaujihi, larabci mafi kyau ko? Yantahi ila Adama wa zaujihi, yana karata ne ya zuwa ga Adam da matar shi Hawwa. Wannan ba sabo ba ne daga Allah, mun riga mun sani, ba sabo har zuwa nan ko? Min ghairi an yusharika huma fihi ghairuhuma, ba tare da cewa wannan na biyu, ba tare da cewa wani su biyun ya yi tarayya da su a samar da tsatson ba. Kun ji sosai? Bari maku sharhi. Cewa ba wani unsur na uku, Adam ne da Hawa suka haifi wannan nasulin, ba tare da wani unsur na uku, wani sinadari na uku ya yi tarayya da su a wurin samar da ba wannan tsatso din. An lura? Ku riƙe wannan. Haithu qal, tunda Allah ta'ala cewa ya batha minhuma rijalan kathiran wa nisa'an. Allah subhanahu wa ta'ala ya haɗa daga su biyun, su biyun kuma a wurin shi Adam da Hawa ne ko? Daga su biyun ya yaɗa mazaje da yawa da mata. Walam yaqul, Allah ta'ala bai cewa minhuma wa min ghairihima ba, ko minhum. Allah ba cewa ya daga gare su su biyun da waninsu ba. An lura? Wa yatafarrawa alaihi amran, kuma akan wannan asasin to akwai al'amura guda biyu da za su bayyana. In ji wa? In ji al'allama. Ya ce ahaduhuma, abu na farko da zai bayyana shine annal murada bi qawlihi rijalan kathiran wa nisa'an, mazaje da yawa da mata masu yawa, shine afradul bashar, ɗaiɗaikun mutum. Wannan shi ma ba sabo, ba bako a jiki. Min zuriyatihima, daga zuriyan Adam da Hawa, bila wasita aw ma'a wasita, mubasharatan, kai tsaye ko ba kai tsaye ba.
Ka annahu qil, kaban kenan cewa ayar take yi, wa bathakum minhuma, wato daga gare su ya ku yan adam, ayyuhan nas, daga gare su ya mutane, sai ya samar da ku dukkan ku, sai ya samar da ku. Wannan shi ne na farko abin da za a fahimta. Ya ce cewa me? Cewa ba wani na uku da ya tarayya a wurin samar da su mutane. Thaniha, wannan shine muhimmi ya jama'a, daga nan bahasin mu zai fara insha Allah. Ku saurara. Thaniha, na biyu, annal izdiwaja, ku kakkaɗe kunnuwan ku ci abin da al'alama Tabatabai zai ce. Abu na biyu da za mu fahimta daga wannan, inji al'alama, shine annal izdiwaja fi tabaqati ula ba'da Adama wa zawjatihi, auratayya a tabaka ta farko bayan Adam da matashi. In baka gane ba, ya ce a'ni fi auladihima bila wasita, a cikin 'ya'yansu Adam da Hawa ɗin ba wasa, wato 'ya'yansu na kai tsaye. Kuna ji na? Auratayya a tsakankanin 'ya'yan Adam na kai tsaye. Me ake nufi da 'ya'yan Adam na kai tsaye? Wa'anda ya haifa kai tsaye mubasharatan, ba jikokin shi ba. To su 'ya'yansu ɗin, wato jikokin Adam, ya aka same su? Sai ce auratayya tsakankanin 'ya'yan Adam bayan shi Adam ɗin, innama waqa'a bainal ikhwati wal akhawat, ya faru ne tsakankanin 'yan uwa maza da 'yan uwa mata. Kun ji ni sosai ko kuma kun ji alama? Kun gane abin da yake cewa? Adam, in ji alalama, ya auri Hauwa, tunda su ne annafsul wahida da zaujin, sai suka haifi ‘ya'yansu, ko wannan ba matsala ko? Ko? To su ‘ya'yansu ɗin ya aka yi suka hayyafa? Tabaka ta biyu. Kun lura? Wannan shine bahasinmu na biyu. Ya aka yi suka hayyafa? Sai al'alama ya ce me? Su wa'annan ‘ya'yan Adam ɗin su suka auri junansu. Kun gane? Kun lura? Haram fa. Kun gane abin da nake son ce? Auren tsakanin maharim, maharim ɗin ma ikhwa da akhawat. Sai al'alama ya ce saboda me? Duk wani mutum, ku riƙe ni sosai, duk wani mufassir da ya tafi zuwa ga cewa an-nafsul wahida shine Adam, zawjuha shine Hawa, sannan ya yarda da cewa basta minhuma rijalan katira, nufin daga su biyun kawai ba wani na uku, dole iltizami ya wajaba akan shi ya ce me? Yan uwa ne suka aure juna. Ba san ya fara fitowa? Ya allama, kai ne ka tafi zuwa ga wannan ra'ayin? Ya ce ban da buddu, dole in tafi zuwa ga, saboda me? Annafsul wahida shine wa? Adam. Zawjuha shine wa? Hawa. Batha minhuma mimman? Min Adam da Hawa wa Hawa rijalan kathiran. To kenan ya za a yi? Aya mai sununa kenan ya zai yi? Dole yanda aka yi shine me? ‘Ya'yan Adam ne suka auri junansu sai suka haifi aya. Daga su muka taho, har da annabawa da waliyai da kowa da kowa daga haram suka taho. Zai ce maka ba haram ba ne, darura ce a inda Allah. Kuna bi na sosai? Kakka ce wai al'alama Tabatabai ba shi. Duk wani wanda ya tafi akan wannan manhajin, ta ina zai karasa? A ina zai karasa? Ku gaya min ina zai karasa? Eh, a nan wurin. Saboda ababen da al'alama al-hujja Said Ayatullah al-Haidari yake cewa ar-riwayatu tauratiyya, ruwayoyi na Ahlul kitabi, yawancin afkar da suka zo mana na bid'ul khalqi, Genesis, farkon halitta, daga ina ne? Daga Isra'iliyat. Sun shiga cikin littafan tafsir ɗinmu da littafan hadisi da littafan sira da littafan kalam da littafan tarihi da ko'ina da ko'ina, da har da littafan ahkam. Saboda haka al'alama Tabatabai bai da buddu, yana dole ya ce me ya faru, tunda ba unsur na uku. Unsur na uku din akwai shi a wasu ruwayoyi inda bai karɓe su ba, kuma mu ma ba mu karɓe su ba. Shine cewa da ya zama haka sai Allah ya sako da aljanu, sai ayan Adam suka haifa.
Kaji tatsuniya ta farko? Wata kuma ruwayan ta ce sai Allah ya sako da hur daga sama, sai mutane suka aura. To kenan in aka yi aure tsakanin mutum da huriya, ɗan da za a haifa mutum ne, huri ne, zai zama insan huri kila ko? Ko ba lura ba? To nan ne bahasin. Ku buɗe kunnuwanku ku ji. Yaya Allah ya halicci Adam alaihi salam a shakhs, annabi me Abul anbiya farko, sannan kuma me yaya ‘ya'yan shi suka yawaita. A wurin al'alama Tabataba'i, shi Adam ɗin mutumin farko ɗin lokaci ɗaya Allah ya halicce shi. Za mu gaya muku kaif abin da yake nufi, ba bitadrij ba. An sa shi ta farko kenan. Sannan na biyu, ‘ya'yan shi ne suka auri junansu. Kai ka ce al'alama shi kaɗai nake gaya maka, da alama dawa da duk wanda ya tafi akan wannan manhaji din wanda ba mu karɓa ba asasan, kuma ba za mu karɓa ba. An lura? Ana bi na sosai? An lura? Cewa yaya aure ya faru? Shine aure tsakanin 'yan uwa mata da 'yan uwa maza. Izdiwajul banin shine in baka gane ba. Yace waqa'a bainal ikhwati wal ikhwati izdiwajal banin wa bil banat. Auren al'alama nake karantawa fa, ba ni kuna ji na sosai, wato auren ƴaƴa maza da ƴaƴa mai mata. Iz me yasa ya allama? Zai baka bayani me yasa. Idh dhukuru wal inath kana munhasiraini fihim yawma idhin. Saboda maza da matan sun taƙaita ne a cikinsu kawai a lokacin a ranar. Kaga Allah bai da hanya ta uku. Ko da a ce Allah daf'a wahida ya haifi ya halicci Adam da Hawa, maimakon ya halicci biyu ba zai iya halitta huɗu ba? Allah, ina ga muku yanzu ihtimaloli. Maimakon Allah ya halicci biyu, tun da ya iya halittan biyu zai iya halittan huɗu ko ba zai iya ba? To tun da ya iya halittan biyu zai iya halittan miliyoyi ko ba zai iya ba? Maimakon huɗu yanzu ya zama akwai mutane dama. Ban so in riga darasin. Kuna bi na? Dole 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 sai Allah subhanahu wa ta'ala ya sa ‘yan ‘ya'ya maza sun haifi, sun auri wa ‘ya'ya mata, sannan sai a taho haka. Wato Allah ta'ala ya kasance zai iya halittar Adam da Hawa ne kawai, daga nan kudurar shi ta ƙare akan ya sake iya maimaita wani Adam da wani Hawa. Kudurar Allah ina ta tsaya? A ya halicci Adam, ya halicci Hawa, yana gamawa sai me ya faru? Sai zama zai iya halitta wani Adam da Hawa ɗin ba ku ba. Ku manta da wancan batun aljanu da hur ɗin, su waɗannan ba za mu yi magana akan su ba ya jama'a, saboda babu asasin ɓata lokaci ne yin magana akan su ko a wace riwaya ka gani. Me yasa? Saboda bayan da za a yi ababen da suke ba nau'in su da ya ba ne su iya auratayya. Ɗabi'ar mutum ba za ta iya auren ɗabi'ar aljani ba, ɗabi'ar mutum ba za ta iya auren ɗabi'ar huru ba, duk da yake akwai masu wahamin da suke wahamowa, amma wannan a ina ya tsaya? A ina ya tsaya? A wahami. Kuma yana da fasadi mai yawan gasken gaske in muka yarda akan cewa mutum zai iya auren aljani ko aljana. Fasadoji ba su da iyaka. Sannan ko dabbobi ma a genes ɗinsu in suka bambanta ba sa iya auren junansu. Haka Allah subhanahu wa ta'ala ya hukunta. Saboda haka tsayawa mai magana ma akan cewa wai wancan possibilities sun akan cewa aljanu suka aura sai suka haifi mutane, ɗayan adam nake nufi kenan a wannan tafsirin nasu. Mu ba mu da matsala a tafsirin mu, mun za mu kawo namu. Ko kuma cewa wai hur aka kawo musu suka aura, wannan kwata-kwata ba mu da magana da wannan. Kuma babu, ba za mu ɓata lokaci akan wannan ba, saboda sunan shi ɗin kenan ɓata lokaci. Sannan matukan Allah subhanahu wa ta'ala zai sako da huriya a aure ta, sai ta haifi ƴaƴaye huriyai, to ba yanda za a yi su zama hujja.
Saboda ɗabi'a su ta bambanta da ɗabi'a mutum. Sannan kuma zai zama kenan ga baki ɗaya mu akwai sirki a cikin ba mutane ba ne kenan 100%. Kun lura? Saboda haka sai ka warware wancan annafsul wahida din wace ce, sannan sai ka zo ka warware ya aka yi tabaka ta biyu ta 'ya'yan Adam suka samu. Tabaka ta farko tabi'i, sun yi aure ne suka haife su, amma tabaka ta biyu suka samu. Kun lura? Sai ya ce, sai in ka ce mashi haba al'allama, wannan ai haram ne, sai ya ce maka wa ya ga maka haram ne? Haram shine abin da Allah ya haramta. Kuna ji na? Kuna ji na sosai? Sai ce wala dhaira fihi, kuma babu wata matsala a cikin haka din, a cikin ɗa ya auruwa ya, ba wata matsala a cikin haka din. Fa innahu hukmun tashri'iyyun, saboda hukunci ne na shari'a, raji'un ila Allah subhanahu wa ta'ala, wanda yake koma ya zuwa ga Allah, yanda ya ga dama haka zai yi. In ka ce ya Allah ma ka manta ne, inna Allah la ya'muru bil fahsha, kila ya ce maka ya manta. Da gaske Allah subhanahu wa ta'ala shi yake hukunce hukunce, amma haka yake hukunce hukunce ihtibatan juzafiyan, ko akwai asasi, akwai ko babu? Sai ce wannan yanda Allah ya ba wani abu shi ya ga dama a lokacin ya halatta saboda yana cikin matsi, wal iyadu billah. Ran da kuma matsin ya fita, in Allah ya ga dama sai ya ce me? Kaga kenan dokokin Allah ba su da asasi. Wannan alqubhu wal husnu alwaqi'iyan al-aqliyan babu kenan, babu wani abin da yake akan kan shi yana da kyau, babu wani abin da yake akan kan shi bai da kyau. Mai kyau shine abin da Allah ya kyautata, mara kyau shine abin da Allah ya maida mara kyau. Haka yake so ya ce kenan. Lokacin da Allah ya ce yuhallilu lahum at-tayyibat wa yuharrimu alaihim al-khaba'ith, daga cikin sifofin manzon Allah cikin Taura da Injil, zai dinga halatta musu dadada, yana haramta musu ababen kyama. To kaga akan wani asasi kenan za mu iya gane tayyib mu gane khabith? Dole sai mun jira Allah ya shaka sa kenan ko? Mu da kama muna iya gane tayyib, muna iya gane khabith akan wannan fikiran. To al'alama Tabatabai zai yiwu? Ba zai yiwu ba. Sai ce wannan yana koma ya zuwa ga Allah subhanahu wata'ala ne. Falahu an yubihahu yawman wa yuharrimahu akhar. Ya samu wata rana ya halatta, wata rana me ya haramta. Yau ya ce ƴan uwa su yi aure, su aure junansu, gobe in ya ga dama ya ce me yanzu kada su aure junansu. Babu wani abu wai zati a cikin shi na inganci ko rashin inganci, na halacci ko haramci. Lala, in Allah ya ga dama ne da gaske ba, in Allah ya ga abin da Allah ya ga dama shi yake yi. Allahu yahkumu la mu'aqqiba li hukmi. Haka ne Allah yake yin hukunci, babu wanda yake yin sharhi ko taliki ko. To amma yaya yake yi? A wurin al'alama babu hukunce hukunce waqi'iyya, la abadan. Kuna bi mu sosai? Kuna istigrab? Yana cewa Allahu yahkumu la mu'aqqiba li hukmihi, yana cewa inal hukmu illa lillah, wala yushriku fi hukmihi ahadan, wa huwa Allahu la ilaha illa huwa, lahu alhamdu fil ula wal akhirah wa lahu al-hukmu ilayhi turja'un. Duka waɗanda daidai da ba daidai ko ba daidai ba ne, dukkan su daidai ne, amma ga baki ɗinsa akan asasi in Allah ya ce yana yin abin da ya ga dama, ba lura ba? To abin da ya ga dama ɗin me yake nufi? Eh? Wato Allah yana yin haram in ya ga dama. Eh? Allah yana yin haram saboda shi ne Allah? Ai Allah ya fi kowa kin yin haram saboda shi ne Allah. Ko ba lura ba? Aha. Sai ya ce ba laifi ai wannan saboda shi Allah ne, in ya ga dama sai ya yi, in ya ga dama kuma sai me ya faru? Sai ya zama bai yi ba. To, ta nan wurin ne ya jama'a nake so bahasinmu ya fara. Cewa yaya Allah subhanahu wa ta'ala ya halicci me ɗan Adam. Sannan na biyu kuma, ko kuma na biyu kenan. Sannan na farko menene ya faru?
Na biyu, na farko shine me? Shine cewa yaya Allah subhanahu wa ta'ala ya halicci wa Adam alaihi salam. Al'alamar Tabataba'i ba wai ya gama magana ba ne a nan wurin. Ya yi dogon bayani wanda yake akan asasin wa, akan asasin manhajin da ya tafiya zuwa gare shi. Bari in dako. Kun ji cewa ya ce wannan nasil ɗin gabaki ɗayan shi yana karata ne ya zuwa ga Ya zuwa ga Adam da Hawa. Ina neman wurin ne. Kaɗan